To ba za ta iya faɗa ba. Za ka ga yawan murmushinta a ranan ya bambanta da sauran ranakun da ka saba ganinta. Yawan dariyanta ya bambanta, meaning akwai wani abun da take so ta gaya maka wanda ba za ta iya faɗa ba, amma kuma kai ya kamata ka gane. Idan wayayye ne kai, za ka iya tambayanta, kai, yau fara'an nan naki ya yawaita, to ko kina so dai mu ɗan fita ne mu ɗan zaga gari, to ko kaza ko kaza kike so? To a wannan cinke-cinke har za ka gano abin da take so. Alama na huɗu shine za ka ji in kuna hira za ta dinga gaya maka irin abubuwan da take so, ko irin abubuwan da take so ta yi, ko kuma irin wuraren da take so ta je. Tana baka, tana menene? Tana nuna maka alama ne na ni fa ina so in je wuri kaza, ko kuma ina so ka kai ni in yi kaza, ko kuma ina so mu yi kaza tare. Duk wannan, duk macen da za ta ce kai ina son cin, kai ni ina son cin kalallaɓa. Misali, ina son cin kalallaɓa, ko a'a ina son cin pizza, a'a shawarma nake so, kai ni fa ina son cin shawarma, ko ina son zuwa gym, wallahi ni da ka ganni nan ina so in je gym, ko kuma a'a zuwa park yana bani sha'awa, yana sa ni farin ciki, ina son zuwa park. Ko kuma kai ina so in yi salon, ina son yin salon sosai. Duk alama ne tana nuna maka tana so kai mata ko ka kai ta ko ku fita. Duk waɗannan alama ne, amma ba za ta iya, akwai matan da ba za su iya fitowa su gaya maka cewa ga abin da suke so ba, ko ga abin da suke buƙata a wurinka. Dan akwai wanda da ya ga wannan alamomin zai fara tambaya, kina son kaza ne? Ko kina son kaza ne? Alherin Allah ya kai ma wani bawan Allah. Allah ya saka maka da alkhairi, na gode.